Hi guys, what's up? Me ke faruwa ne, me ake ciki, ya gari, ya gararin gari? Welcome on board to the Coolest Gen Z show with the Coolest Gen Z gang. Shirin Arewa Gen Z. Yau da wasu jajirtattun Gen Z za mu kasance, ku biyo mu dan ganin haka. Kamar ko da yaushe, Maryam Suleiman ne sunan. Ka fara picking up.
Okay, masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na Arewa Gen Z. Like kaman kullum, kamar da kuka sani, this show is all about celebrating Gen Zs a ko'ina arewacin Nigeria. Whatever you can do, wani talent da kake da shi, we bring you here, we discuss, we promote, kuma we celebrate gabaki ɗaya. Kamar kullum, sunana Abba S Boy, ina ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shiri, so da fatan you guys will sit down and enjoy the show as it flows.
Salamu alaikum family and friends, ya ne, ya ake ciki? Gani na sake gangarowa tare da ku, da ke ake magana, da kai ake magana, da ni ake magana, da mu ake magana. Ku zo mu yi magana tare da ku a wannan dandalin, tare da ni da abokanan aiki na masu jini a jika. Yanzu za mu fara magana.
Yau shirin A Gani Na ya zo da wani sabon salo wanda da ni da kai da ke gaba ɗaya ba mu sani ba.
Okay. Okay. To waye ya sani kenan?
Yau segment ɗin nan, topic ɗin da za mu tattauna, abin da za mu yi debating a kai yana cikin wancan ɗan akwatin.
Yanzu akwatin
Amma duk wanda ya je ya fara ɗaukowa, ta kan shi za a fara.
What I don't understand, ana buɗe akwatin zai fara magana ko?
A'a,
No, za ka je ka yi picking.
Okay.
Akwai papers a ciki wanda akwai different topics a ciki wanda za mu iya discussing a kai.
Okay. So who is starting? Wa zai fara?
Kai je ka ɗauka.
An ce ladies first. You should start, ko ta fara.
Kimiya.
Ni in fara, amma in na fara ni sai dai fa in karanta muku, ku ku fara.
Ba matsala.
Ba damuwa, ta kai.
To shikenan. To na ɗauko, bari na karanta.
Okay.
Ya kamata ku yi unfollowing ɗin ex ɗinku a social media ko kuma bai kamata ba bayan kun rabu kenan, a ganinki?
In yi unfollowing ɗin shi saboda mun rabu? Eh to, gaskiya ni a gani na is of no use. Me yasa zan yi unfollowing ɗin shi?
Za ki iya barin shi.
Ai
But ana X is called X for a reason. X, like it's kaman past kenan.
why?
So you should get rid of your past. Ni a gani na, in an rabu, I following juna, I deleting, I blocking everything.
Ai kaca-kaca a rabu, ai tashin hankali.
Yes, because you have already moved on.
Ni
So why do you need to keep following me?
Amma ai there's no use ai ta wannan abun.
Wasu sukan cewa ai sukan bar kamar ex ɗinsu a social media saboda su dinga ganin ci gabansu.
No, there is no need to me.
Eh mana.
There is no reason for that. The moment aka ce an rabu ba a tare, so kowa ya kama kanshi kawai. You don't need to even like me amfanin hakan, so you'll be stalking on somebody.
Za ka tafi kaman za ka tafi duka social media handles ɗinka yi unblocking ɗin
No, ka gane?
Everything.
mutum har contact.
No, I don't need to block the person. Kawai dai unfollowing contact, lose the contact, in akwai wani memories, delete it, pictures, delete it.
Okay.
Inda akwai wani pictures, everything, just delete it.
Everything. Like X aka ce fa.
Gaskiya ni ba zan yi unfollowing ɗin shi ba.
So, but I'm sure
Shine magana.
Ɗauka a samu matsala ka ji muryana.
I think akwai maybe akwai comments na mutane, because this is a topic da muka yi discussing, muka ba da dama mutane su zo su masu faɗa mana ra'ayinsu, what they think. Because ni dai na zaɓi cewa I unfollowing.
Tabbas.
Ke kin ce I follow, ke ma kin ce kai follow.
Ni na zaɓi a bari.
Dama mata, you guys mun sani. Like, okay, I will not talk.
A ba maganan haɗin kai bane ba.
I will not talk. I will not talk.
Kowa dai a
I will not talk.
Ba zan yi like ɗin abun
interview ɗin shi yanda
I will not talk.
ka ba, kakka yi
So I
yake gani.
nawa kawai shine.
think we have some comments on the screen.
Sure.
Ko? So,
To bari mu duba mu ga comments ɗinmu. Me Gen Z suka ce. I will unfollow her a guje ma and move on with my life kawai, haba.
you see, so who is the next?
Okay,
Okay.
Ba zan yi unfollowing.
Munawwar, ba zan yi unfollowing ɗinsa ba, we can.
Still be friends.
Munawwara ce, okay, we can still be friends.
Ai mu ba makiya bane. That's the other comment.
Okay, let's see.
Ani ba zan yi following shi ba.
Yes.
Ya sun barin shi zan yi ta ganin abin da nake yi, hankalinsa yana tashi.
Nake yi.
Wani abun ma da gayya za ka yi posting.
Abin da kika faɗa, kin gane?
So I believe idan misali ka ce wai kana so, okay, kun rabu da mutum, you guys are exes, then sai ka ce wai kana so wai ka bar shi wai dinga ganin abin da kake saboda ka dinga ya dinga jin haushi. It's like you are still pained.
Eh, wannan is not a point.
In ka rabu da mutum, ka tabbata rabuwan is final, except idan maybe akwai yiwuwan dawowa. Don sometimes relationship ai break ake zuwa.
Eh, sosai.
Ba wai an yi rabun bane, maybe an tafi break, maybe za a dawo.
So you just be
But in dai an yi Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan gaba.
Ke kuma mun ji.
Za mu shiga shirin e-spotlight. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na e-spotlight yana shigo da talented Gen Zs from all angles a arewacin Najeriya wanda suka iya zane, waƙa, acting, comedy, masu baiwan murya and everything. Kuma a yau mun yi babban kamu because muna tare da one of the finest voice over artists in northern Nigeria. Duk wani mai kallon fim na Algaita ya santa. Kafin ma faɗi sunanta, na san wasu za su fara guessing. So ladies and gentlemen, a daidai wannan gaba muna tare da Mufi, wacce aka fi sani da Mufi Algaita. A daidai wannan gaba, idan kun ba mu dama, za mu shigo da ita. Mufi, welcome. A round of applause for Mufi.
Barkanki da zuwa, Mufi.
Thank you.
Kin yi kyau.
To, Hawa Musa Abdullahi kenan, wacce aka fi sani da Mufi, ga ta nan. Dama ta zauna a jan kujera because it's going to be hot for you.
Of course.
Yeah. First of all,
I hope I'll be able to scale everything right now.
You can. I believe you can.
Insha Allah.
My first question is, ta yaya kika developing interest for zama voice over artist?
Well, actually, ba na je a matsayin in fara aikin fassara ba ne, na je a matsayin mawaƙiya. So sai na yi deviating, ko in ce sai na yi diverting from waƙa.
Waƙa To fassara.
Yes.
Okay.
Kikan yi muryoyi aƙalla guda nawa?
In mata 100 ne a cikin movies, ni zan yi muryarsu
You can.
Duka.
duka.
A kuma ta ya kike iya ki canja wannan ki koma wannan ki canja wannan ki daman akwai muryoyi ne da kike tsarawa, in na yi wannan zan yi wannan, ko kuma kawai in kin je an nuna miki movie din and ga duk ga matan da yake ciki, in kika yi wannan kin san next one, kin san kina ma iya tunawa ki ga wannan na yi a baya shi zan sake ko kuma wani zan yi a gaba.
Yes, akwai abin da ake kira lead, irin like main leads a cikin movies.
Yeah.
So yanzu misali kamar dukanku haka kuna nan wajen. So idan na yi editing na ga cewa dukanku kuna nan har ƙarshe. So na san irin muryoyin da zan muku wanda dole zan yi maintaining wannan muryar yadda in na ganki a nan na tuna muryar da na miki, in na ganki a can na tuna muryar da na miki.
Za ki riƙe shi, eh.
So yeah.
You know, actually, I am a big fan of Algaita.
Oh, really? Thank you.
Yeah, I do watch films na Algaita, and then what is this?
Aw, aw, aw.
So I think I came across one video naki, I think behind the scene in the studio, inda kike mai da muryan ki muryan tsohuwa.
Eh.
Za ki dan yi mana dan misali, like, is it possible?
Da akwai wahala fa. Yeah, it's very possible, but do you have like warm water here?
Okay.
Akwai ɗan ruwa?
Okay, that will be maybe later we'll bring the warm water.
No, zan yi amma sai kuma alƙawari in na gama za ku bani ruwan ɗumi saboda na san zan.
Eh, in kin fita zan baki ruwan ɗumi.
Insha Allah za ki sha ruwan ɗumi.
Okay. Murya ce wadda a cikin muryoyi yana ɗaya daga cikin muryoyin da suke ban wahala saboda it's something wanda ba nawa ba ne ba, so I'm trying
Yeah.
Kikan ara.
to like bring it
Yeah.
In.
in. So first of all sai na riƙe wuyana haka.
Wow.
Yeah, I saw it.
Idan ina son a samu abin da ake so. Kin san tsofaffin ma hawa hawa ne.
Eh.
Akwai wanda zaki ga sun tsufa sosai.
Kamar 80s, kamar kuma akwai 60s tsaka-tsaki, eh.
Yawwa, akwai tsaka tsakiya. So duka idan na kalle ki na ga kin tsufa sosai, maybe ba haƙori a bakinki,
Da ki riƙe nan.
Tsohuwa tukub kenan.
Wow.
Eh.
tsohuwa tukub, sai in riƙe wuya na haka.
Maƙogwaro.
Ce, jama'a assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ga ni a cikin shirin a
Arewacin C.
Wow. This is very, very like, because I think I saw it one time at studio inda kike abin nan.
Yeah.
No wonder kike neman ruwan ɗumi
Definitely it will be
Ruwan
Ruwan
saboda
dole, dole, dole,
ɗumi.
ɗumi saboda na
dole.
mutum ya riƙe throat ɗin shi.
san na riƙe wuya na yanzu maybe zuwa dare haka zaki ji kamar ina na samu sore throat irin, kin gane?
Eh.
Amma irin wannan abin da kike, for example, yana da long term effect, maybe akwai wani effect da yake da shi nan gaba?
No, gaskiya the only effect da na sani shine yakan ɗan sani in samu problem da wuyana, irin kamar mura da daddaren zan kwanta in ta
Kamar da kika maganar sore throat ɗin.
Ki ji kaman
Eh.
saboda that's the only thing.
alamun sore throat haka.
Amma na riga like na yi it has been acclimatized to my system, kun gane?
Ya zama jiki.
So ban da wani problem da shi, na saba.
Yeah.
Mufi, lokacin da kika fara aiki, wani project ne ko aiki ya taɓa baki wahala daga lokacin da kika fara zuwa kawo yanzu?
A cikin fassaran kenan da na
Eh, a cikin fassara.
Eh.
ya akwai fim ɗin Uƙubar Mata. Ina ga a cikin aikin fassarar nan shine wanda ya taɓa bani wahala saboda like 99.5 duka mata ne a ciki. Ya ban wahala. Sai kuma Kukan Kura. Kukan Kura fim ne wanda it was so emotional dan ina yi ina kuka.
Ina yi ina kuka fim ɗin nan.
Wannan baiwar taki, wani ne ya gano miki baiwar nan ko kuma ke da kanki kika fahimci cewa kina da baiwar wannan canja murya?
Gaskiya ban taɓa sani ina da baiwan nan ba. So da na je a matsayin zan fara waƙa, sai Buzo ya ce, "Ah, za ki iya ɗora murya, akwai wani fim 300 Spartans 300." Sai ya ce za ki iya gwada ɗaura muryan nan. Sai na ce, "Eh, mu gwada mana." So sai na yi main character ɗin, na yi muryarta. Sai nan ma aka ƙara gwado wani ya ce riƙe wuyana na yi, nan ma aka yi riƙe wuyana a nan wajen na fara ta dinga
Murya dai ta dinga fitowa.
Mu ɗan
fitowa.
Is it true kin
je gurin waƙa, a cikin waƙoƙinki wanne ne bakan damiyanki wanda kina yi masu kallon mu sun san cewa wannan ike kika yi waƙa?
Eh, akwai waƙar You're my fantasy, you're my destiny, I find security in you.
Na yana tunanin kamar Celine Dion ce a gida.
Dan Allah kar ki daina waƙa.
Finally, before you go, I have a final question for you.
Yeah, okay.
Is it true kin bar Algaita?
So,
Dan dan dan.
Ni ma na so na mata wani tambaya.
actually, ni dai ban bar Algaita ba. Idan Algaita ta kira ni aiki, zan zo.
Za ki je.
Idan bata kira ni ba, ba zan zo ba.
But recent movies now, so the babu voice ɗinki, why?
Yeah, na tafi bautan ƙasa lokacin da aka daina jina aikin fassara.
Okay.
Yau ko da na bar Algaita, duk inda na je ba zan daina kiran Algaita da Buzo ba, saboda Buzo shine Mufi, Algaita ita ce Mufi.
Wannan haka yake.
Well, Bama,
Tabbas
Akwai Gen Z da dama
Yeah.
wannan haka yayi.
wayanda suke so su ga suna koyan fassaran Hausa India.
Yeah.
Wani shawara za ki ba su, ko kuma in ce wani kamar strategies guda ɗaya wanda za ki ba su idan suka yi amfani da shi zai taimake su?
Kada su mai da hankalinsu akan kuɗi. Idan kuna so ku kai ga matsayin da nake ciki, kawai kar ku ɗora hankalinku akan kuɗi. Duk abin da za ku yi, ku yi, ku dinga tunanin abin da za ku samu nan gaba.
You should chase value rather than money.
So, yes, rather than money.
True.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
So,
Mu hoto?
Thank you very much for being part of us.
you're welcome. Yeah.
Thank you very much for coming.
Yau wannan hoton ni ma ina cikinsa.
Kuma we hope za mu ci gaba da jin muryanki a Algaita Movies, yes.
Insha Allah, insha Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Mufi, kuma da fatan ta yi inspired wa'inda suke so zama inspired.
Mu bi ta nan ko?
Bari mu je mu ɗan huta. Idan muka dawo, Arewa Gen Z still have a lot in store for you. Mu je zuwa.
Gen Z, ga mu nan mun dawo, na san kuna jin daɗin maganan mu. To yanzu kuma za mu je segment ɗinmu na gaba, wato Make a Difference, inda muka karɓi bakuncin Aisha Usman. Amma kafin ta shigo dandalin za mu kalli kaɗan daga cikin katun ɗinta da take ƙirƙira. Ku biyo mu ku gani yadda abin yake.
Duk suna nan lafiya. Ya na ga baki ɗaya ba kya kallon TV, ki kunna mana TV mana mu kallo.
Me kike so in kalla, Aisha? Ban da tashar da nake kallo ce kika gani nan bana kallo.
A to ba ga Arewa 24 ba?
Arewa 24 kuma wace tasha ce wannan?
Suna kawo shirye-shirye na yara da kuma series irin su
Yanzu duk da kanta ta yi wannan bidiyo ɗin,
Duk da kanta ta
Labarina,
I can't
yanzu.
Gidan Sarauta da dai sauransu.
wait to meet her. Dan Allah ta yi sauri ta shigo.
Yanzu ba za mu karɓi bakuncin ta Aisha Usman. Bismillah. Bismillah.
Hi Aisha, ya kike? Kafin ki shigo mun fara kallon bidiyo ɗinki and I am so amazed. Yayi kyau, ke kike yin videos ɗin nan komai da komai ki kuma ki ɗora murya.
Thank you. Eh, ni nake yi.
Me ja ra'ayinki kika fara irin wannan videos ɗin?
Da farko dai dad ɗina ne ya ɗauko min lesson teacher.
Okay.
Da yake wani lokacin a mathematics ina a makaranta ina ɗan yin baya-baya. Sai ya ɗauko wani idea ya ce bara ya ɗauko min lesson teacher take koya mana English da mathematics. Sai ta ce wa babanmu ya ɗan siyo mana tab haka da waya wanda za mu ringa, tana son ta ringa koya mana,
Animation.
Animations.
tana so ta ringa koya mana. So sai ya siyo mana, sai unfortunately na fara dai ina yi, sai unfortunately aka ɗauke wayan, aka ɗauke tab ɗin, aka shigo aka yi mana sata.
Ayya. Gashi kuma yanzu cartoon sun yi nisa. Lesson teacher, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yeah.
Mama da baba kun yi ƙoƙari.
Kamar yadda kika yi maganan cewa babanku ne ya fara kawo miki kika fara yi, dama kin taɓa gani ne a wani gurin kafin nan kika ji kina da sha'awan ki koya, ko kuma kawai daga wannan lokacin da aka kawo miki sai kika yi?
Gaskiya daga wannan lokacin ne.
Masha Allah.
Nice. Mostly when it comes to animations, musamman a Nigeria, akwai manya-manyan companies.
Yeah.
Akwai irin su Orange VFX, akwai popular animation makers wanda suke skit irin su Tegolo, irin su Area. I don't know, maybe you watch them.
Ina kallo.
Like suna baki inspiration ko your inspiration comes from your own self?
Gaskiya my own self.
Wow.
Ke kike zama ki creating abubuwanki.
That's great. That's great.
To gashi kuma kina school, kina makaranta. Ta kike haɗa studies ɗinki da kuma wannan aikin?
Well, it's easy.
Okay.
Wani lokacin sai na dawo daga makaranta. In na dawo daga makaranta, da yake ƙarfe 6 take dawowa daga gurin aiki. In ta dawo, muka yi sallar magariba, muka ci abinci, kawai sai in fara.
Ke kaɗai kike yin aikin ko kuma akwai waɗanda suke taimaka miki?
Ƙwarai.
Eh, yayata tana taimaka min. Ita ce take yin ɗayan muryan.
Wani irin saƙo kike sawa a bidiyon naki?
Akan malnutrition ne da hygiene, sai kuma wanda ne akan economics. Duk dai akan haka ne.
Animation ɗin da kika yi na Arewa 24 tana godiya ƙwarai da gaske. Wani shiri kika fi so a tashar Arewa 24?
Thank you very much. Gaskiya almost all.
Are you in art class or science?
Art nake, amma ina tunanin komawa science.
Okay, so but kin ga kwakwalwanki ya fi ƙarfin art ko?
Za buɗe.
Gaskiya kam.
So like now after you finish secondary school, definitely you go to university, right?
Yeah.
So now again, kin je university, what do you like want to study there?
Medicine and surgery.
So medicine and surgery, that's great.
Masha Allah, zaki buɗe ƙwaƙwalwa.
So Will you like zaki daina animations kenan and focus on surgery because ko sai dai
Kina ganin
Bari na baki drink,
lokacin,
kamar zaki ci gaba da yi ko kuma kawai zaki focusing akan karatu?
Aisha.
ko sai dai lokacin?
Gaskiya sai dai lokacin sai in yi tunani.
Yanzu dai zaki ta ci gabawa da yi.
Yeah.
Ke ce babba a gidanku?
Ina da yayye biyu. Ɗaya na farkon namiji ne, first born ɗinmu, sai kuma second Fatima.
Wadda take taimaka miki kenan gurin yin.
Eh, thank you.
Wani abinci kika fi so?
So like
Gaskiya duk wani abinci da mama ta yi ina so.
definitely akwai wanda suke kallon ki yanzu a gida, maybe akwai wanda suke da ke ma yanzu fa kin zama boss because you are good, you are doing this saboda ba ƙaramin aiki ba ne. Maybe akwai wanda na san yanzu bayana maybe suna kallon ki za su ce, "Kai, gaskiya yarinyar nan ta yi inspiring ɗin mu, mu ma muna so mu fara wannan animation ɗin."
Yeah.
Me za ki iya ce musu? Ta yaya ki jawo hankalin su su fara? Wani shawara za ki ba su?
Zan ba su shawara su ma su yi koyi da abin da nake yi, sannan su ma su yi bibiyi yacce nake abubuwa na.
Okay. The drawing, the voice over. So definitely at a point mutum zai ga, to ni ma I want to benefit from this. Shin kin fara tunanin cewa ke ma za ki so a ce kina samun kuɗi da aikin da kike yi, ko kawai dai for now it's strictly passion for the animations?
Gaskiya ina son in fara samun kuɗi.
Kuɗi.
Eh,
Ni ma sai in ɗauki business in ɗora a kai, ko da bana zama, akwai yayyena da suke zama a gida.
okay.
Kuma wasu irin gudunmawa suke baki akan wannan animations ɗin?
Well, kamar yanzu misali ita ta bani idea ɗin yin na malnutrition. Ita ta ce min in yi shi, in na yi mutane za su yi amfana da shi. So tana bani idea kala kala ne.
Well, it happens. Ɗazu na tambaye ki, kin ce you have an Instagram page.
Yeah.
What's sunan Instagram page ɗin?
Chit Chat Jalingo.
Okay, YouTube Jalingo's
Jalingo Chit Chat.
Chit chat.
Chit Chat, Instagram kuma Chit Chat
Chit chat
Chit Chat Jalingo.
Jalingo. So masu kallo, kamar yadda kuka gani, wannan talented Gen Z ne and she's very young.
Jalingo.
She needs your support out there. Ku taimaka ku bibiye pages ɗinta, ku following ɗinta, ku pushing ɗinta, saboda muna son nan next time za ta shigo nan mu ji ta ce labarin ya canza, she has gone places, ta yi abin ya wuce yadda ma aka fara yanzu, and we wish you very very wish you the best.
Ƙwarai. Tabbas.
We pray that you sticking to what you are doing and you stay focused. Su ma sauran Gen Zs out there that are watching you, su ma su ga sun samu inspiration from you.
Thank you so much, Aisha, for making a difference. Shirin Arewa Gen Z yana alfahari
Thank you.
We are proud of you.
da ke.
No,
We are proud of you.
Thank you
Gaskiya sosai
thank you very much.
so much.
sosai. Keep it up.
To Gen Zs out there, kun dai ga yanda ta kasance tare da Aisha, sannan kuma I'm going straight to parent.
Allah ƙara basira na.
Kun ga yanda support yake kawowa. Aisha ta samu support na iyaye sosai da sosai wanda ya kawo ta matakin da take, kuma muna sa ran insha Allah za ta wuce haka, za ta ɗara inda ake tunani. A dinga ba mu support, ba ko da yaushe ne in yaro yana irin drawings ɗin nan da sauransu za a ce yana wasa, ya sa wasa ya ƙi yayi karatu ba. Sometimes haɗawa guda biyun yana ɗara karatun, sannan kuma karatun yana ɗarawa. A dinga ba mu support yanda ya kamata, a dinga nuna mana ƙauna. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar a je ko ina, a jira mu.
Alright, Gen Zs, welcome back. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. And at this very moment, kamar yadda kuka sani, mukan je Africa in 60 seconds. Mukan zagaya Africa A daƙiƙu 60, amma a nan a zaune, right? So yanzu haka a daidai wannan lokaci za mu je Africa in 60 Seconds to see me Gen Z suke yi around Africa a wannan episode din. Idan kun shirya, let's go.
Jajirtacciya Zainab Nasir Ahmad, matashiyar asalin jihar Kano, wacce ta shahara wajen ba da gudunmawa ga mata wajen kula da lafiyarsu da kuma baiwa matasa shawara wajen dogaro da kai. Ita ce shugaban ƙungiyar USPS, wato Youth Society for the Prevention of Infectious Disease and Social Vices. Zainab ba ta tsaya iya nan ba, don kuwa takan ba da shawara akan mu'amalar aure da kuma abubuwan da suka shafi lalurar haihuwa. Ta yi karatun digiri ɗinta a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, inda ta karanci sociology, wato ilimi akan halayyar ɗan adam. Shahararriya mai turaren wutan nan kuma mai kamfanin Incense Palace, wato Bahijja A. Wasai, wacce ta shahara wajen samar da turaren wuta mai ƙanshi domin ƙanshin ɗaki, ofis da kuma sauransu. Takan taimaka wa 'yan mata da nau'ikan turaruka masu ƙanshi da gyara jiki, musamman amare. Kuma bata tsaya iya nan ba, don kuwa ita ce mai makarantar Incense Palace Academy domin koyar da sana'ar ga 'yan mata don dogaro da kai. Ta samu lambobin yabo domin jajircewarta wajen taimakawa mata su tsaya da kafafunsu.
Barkamu da dawowa daga Africa in 60 Seconds, and I'm sure you guys watched.
And today too, kamar dai ko da yaushe, today mata are making difference.
I don't really understand.
Haka muka yi last time, ka manta?
Wai ina mazan suke ne?
Last time.
I don't understand.
Yanzu ma gashi sosai.
Abin yana min shiga, kin gane, like mata are making a difference.
Kullum this Gen Zs, kullum
Ina jin
Ai
mata
daɗi sosai.
yanzu kin san su mata yanzu ba su son su dogara da kullun sai an ba su, sai an ba su.
muke gani. What is happening?
Idan ka ce sai an baka, sai an baka, roƙo ba shi da amfani.
Ƙwarai. Mata ana ƙoƙari sosai.
Gaskiya they are really really trying and we are proud of them, and we hope abubuwan nan da muke nuna, wannan Gen Zs da muke kawo cikin shirin nan suke zuwa suke ba da labarin su, their success stories and everything. Muna fatan masu kallo a gida, you guys will be inspired, kuma in mutum ya yi bacci ya tashi.
Kuma
Yes, that one thing.
That one thing.
one thing.
Wato abu ɗaya. A segment ɗin That One Thing na yau, yau idan ka ga babban ɗan kasuwa, wato Aliko Dangote, ka haɗu da shi, ka samu haɗuwa da shi, Allah ya yi. Menene abu ɗayan nan da za ka gaya mishi?
Arziki ya zo.
Ba biyu ba, abu ɗaya.
Okay.
Zan so mu fara da mu kanmu saboda akwai abubuwan faɗa, amma dai kafin nan akwai Gen Zs 'yan uwanmu da suka faɗa abubuwan da suke so su faɗa mishi.
Okay.
Bari mu ji.
Abu ɗaya da zan faɗa mai shine ya daɗa jajircewa akan kasuwancin da yake yi.
Zan ba shi shawara ne akan kayayyakin shi ya sauke farashi.
Ya kamata a ce ya riƙa duba talakawa na ƙasa marasa ƙarfi.
Ni dai so nake siya mun mota.
Kamata ya samu gabaki ɗaya jihohin Najeriya gina masallatai ya dinga zakka a yanda ya kamata.
Sai dai insha Allah ya ci gaba da taimakon shi ma kuma ya ci gaba da taimakon al'umma, shikenan.
Ya zo nan kamar ya ɗan taimaka mana 'yan makaranta ba mu miliyan 100 100.
Dangote to shine a ci gaba da tausaya wa talaka, a ringa sauƙaƙa mana farashi.
Dangote? Ka canza tambayan. Gaskiya ina buƙatar ya ban miliyan 100.
To duba da yanayin rayuwa da kuma yanayin da ƙasa take ciki, duk abubuwan da kusan guda ɗaya ne. Kamar yadda wata ta ce a rage farashin abinci, sannan kuma wata ta ce ya ba da miliyan 100 da mota.
Farashin kayan abinci.
Ka ji 'yar son kai sannu.
Ni ma abin da zan ce kenan.
Oh, abin da za ki ce kenan.
Wani wanda ya ce a rage kayan abinci shi ma ba,
Na gama magana.
Eh, tabbas.
yes. So Maryam,
Ai kamar yadda kaga na kalle ka, ta kalle ka, kai ma ka san WhatsApp,
okay, so ni kusa
Muna
ka san me
okay,
jiran ka.
ake nufi.
okay, if I should meet Aliko Dangote na kuka zan fara.
Aha ba, ai abba na san kuɗi zaka nema.
Na to start crying. I beg help me.
No, give me 2K first.
Let me chop first before. So if I should meet him, ni I would rather kawai let me
Ƙwarai da gaske.
A baka aiki.
just be part of something da yake yi.
Eh, which is very good, kai ma kaga zaka kawo mana canji.
Ya gane, zaka samu kuɗin, zaka samu experience ɗin, kuma zaka zama successful in what you are doing. So that's for me.
Amma ni kam gaskiya wanda ya ban kuɗin saboda ni ma zan ibi ma'aikata a tattare
Wanda ki gansu tsaban su ko?
Sai ki tashi.
da ni ma kaga sai in tashi nawa ƙiba.
What about you? If you should meet him now, what will you ask him?
Eh to ni yanzu da zan ga Daddy Aliko gaskiya.
How is he your daddy?
A'a, He's our daddy all.
Ɗan uwa Ne mana.
Haba, haba Abba, haba
It's our
Al-Muslimu akhul Muslimu.
Abba. Ah, haba Abba, ai he's our daddy all. Ai ba sa'an mu ba ne ba.
Eh, haka ne, Haka ne.
Ko ba haka ba? To ni dai gaskiya idan zan gan shi yanzu, abin da zan fara gaya mishi a matsayin shi na jajirtaccen ɗan arewa. Abin da zan fara gaya mishi shine muna alfahari da shi baki ɗaya. Muna alfahari da kai ƙwarai da gaske.
Sosai.
Ok, kamar yadda kuka sani, komai farko yana da ƙarshe, and at this very moment za mu yi tabarmar shirinmu na Arewa Gen Z na wannan satin. Kamar kullum, we are proud of Gen Zs out there that are bringing positivity, bringing changes wherever they are, representing Gen Zs positively ko a ina suke. Kuma muna fatan waɗanda suka ɗan sauka shoulder su dawo kan shoulder. Muna fatan wanda suke da ambition na yin abubuwa su fara. They should stop procrastinating. Su tsaya su mai da hankali saboda su ne future, su ne ƙashin bayan al'umma. We are proud of what they are doing. Keep it up. Duk inda kake, don't forget Arewa Gen Z on Instagram, on social media da sauransu. Send us a message, tell us what you do, and we'll bring you to this show. At this very moment,
Peace out.
Rayuwar da family and friends.
Au ya baka sha ba?